Ke dalla malama, ki fito da baban kuɗinsa, kowa ya huta a cikin gidan nan.
Allah ya maki albarka.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Anya Malam Kabiru alkawari ya ce haka?
Binta, kin tashi? Binta, waye ya taba mun ke ne ke ta faman fushi?
Ka ji ka. Kai ka ce wa'yansu yara, ni wallahi ka sa na ji kunya.
Abin miji, kada a yi wa miji ukuba da yunwa. Mace mai hana miji abinci ba mace bace. To kada kai bincike, ka tausaya masa kawai.
Ke Deli dakata, daddawa sarkin aure. Ni za ki gaya wa aure? Da dai ban taɓa yin auren nan ba, sai ki faɗi haka. Amma ni ba irin namijin da ban gani ba.
Nan gani nan bari sadakin agalawa. Kuma kya gama bakin cikinki a banza an yi wa daladin.
Daɗin Kowa.
Hansatu. Da ke nake kiran kika yi min kunnen uwar shegu.
Ba kina zaro zance ba, duk da bakin ke ne miki kaikai, kar ki kuskura ki ce zaki zagan.
To na biye sai da aka ga bana na tafi unguwa za ta kala min sata. Sannan dan kuturin kini bibi har da dafa abinci ki sashi a gaba ki bashi ci. To bari in ga miki ya zayyane min komai abin da ake ciki.
Ayyiri ayyiri na naye. To Allah ya kama ku. An saki jiki ana cin nama na. To sai gashi nan Allah ya sa da kanki zo kina tona ku. To da ya gaya miki sai menene? Tsoron sa nake ji ko naki? Ko sata ce ba a yi mun ba?
To ina abin yake? Dorin doso bikin kawar kawa. Me kike da shi da za a miki sata? Ki dubi ni da kyau, ki dubi zubi na, ko ba ta ga irin sutura da nake sawa ba. Wallahi wuce nan.
Koma me za ki ce oho, sata dai an mun. Kuma daga ni sai ke sai Malam Musa muke kai kawo a cikin gidan nan. Wa zai ɗauka to?
Oho, sai ki nema kuma. Ke kika sani can.
Tabdijan ga duka ga tsinka jaka, to wallahi na fiki iskanci kuma zan nuna miki kuranki wallahi.
Kwarai da gaske, tabbas na san kin fi ni iya iskanci. Wannan kan dama ko musu ba na yi. Tunda an ci kur an ci kurkurkur an ci wudul an ci makola ba, ai dole ki ce kin fi ni iya iskanci, an gaya miki.
Wa alaikum salam. Wallahi kin yi sa'a a yau, amma ki tara gaba sai na yi maganin ki.
Gafara can.
Na gafara, zo ki wuce.
A dai ɗakin nan yau alƙur'ani Allah Allah sai dai zame baki kurkuku mu kuwa Allah ko kuma ya zama to kabarinki ba ko kuma Allah in ji kuɗi na ba fito min da kuɗi na ba abin da ya
Wallahi baba, iya gaskiya ne na faɗa maka.
To iya gaskiya ki din me? Rufe man baki, hawa ta gaskiya kike da ita? Ye? Muguwa. Rufe man baki Allah.
Tsakaninka da Allah ba wanda zai gaya maka magana ka ji.
Yau magana me ne, maganar me zan ji? Ye? Ai ne magana ɗaya ce kawai, a'a a kirgo min kuɗi na a bani, iyakar ta kenan.
Dan Allah malam, ka buɗe yarinyar nan kada ta je ta mutu a ciki, ka ɗauko mana wata magana.
To Ladingo, to ta mutu ma mana, ye? In banda Allah ya taimaka je yarinyar yar arziki Bintalo ta ganta, ai da tuni sai dai in je kiɗa a magwan, ye? Ta sada ta gudu, dama can ba sai inda ta fito ba, algunguma, ai yau shikenan.
Jiya ma malam ɓacin rai ne yasa ta yi hakan. Ba za ta gudu ba. Ka taimaka ka buɗe ta. Kar ta je malam yarinyar nan ta mutu a ciki fa. To ma shikenan. Idan ta mutu a ciki din naji. Wa gari ya waya? Eh, kuɗin naka ne za su dawo malam. Eh, sai dai fa a zo ana cewa kai ka kashe ta saboda kai ne ka rufe ta a cikin ɗaki malam.
Eh, dan wannan kan da wannan kuma ga hukumomin ƙasar nan alƙur'an ba tausayi gare su ba, duk wanda ya musu ba daidai ba alƙur'an sai sun tungume, duk da makarantar ta sai su tungume ni, ba za su tausaya min ba.
Buɗe ta to.
Ladingo, bayan tiya akwai wata caca. Eh. In har na buɗe ta, ta saɗaɗa ta tsere, to kuɗi na a wajenki, alƙur'an a wajenki na sani. Kin yarda?
Na yarda.
Kin yarda?
Na yarda idan ta gudun kuɗinka suna hannuna, malam. Buɗe ta.
Stella, me damuwanki? What's your problem?
Haba Mr. Patrick. Tun lokacin da na zo maka maganan shopping na yaran nan, shikenan ka yi shiru. What is it? What are you up to?
Haba Stella, ki yi haƙuri. Ai zan ci gaba da ba da kuɗin.
A'a, ya isa haka. Dama yanzu shikenan idan na mutu gaba ɗaya ka manta da maganar yaron nan kenan?
Ai ba haka ba ne. It's not like that.
Kawai yanzu dole ne ka faɗa nawa zaka diga bashi. Kuɗin makarantarsa, kuɗin abincin shi, and even his pocket money.
Or else what, Stella? Are you up to something?
Ni dai ka san cewa babu komai a zuciyana. But in babu komai, akwai mutuwa.
Na yarda. Ai zan ci gaba da ba da kuɗin. I will do all I can. It's my responsibility.
A ƙarshe, ina so ka rubuta takardar cewa Solomon, I mean Yakubu, ɗanka ne. Za ka bani wannan takardar zan ajiye.
Stella, me kike nufi? Are you threatening me?
Ba abin da nake nufi. I'm not up to anything. I just want your commitment. Ina son yaron nan ya san cewa gobe idan na mutu ko kai ka mutu ya san cewa yana da baba.
To, na ji abin da ke faɗa. Sai na yi tunanin, ai zan kira ki.
No problem. You have all the time kai tunaninka. But yanzu zan je kasuwan dawo. By then na san cewa ka gama tunani.
Are you okay?
Barka da aiki.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka.
Yawwa, sannu ku da. Badaru. Barka da zuwa.
Yawwa, ina ubangidan naku yake?
Ya shiga zai canza kaya.
A cikin nan?
Eh.
Yawwa. Yawwa.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Yawwa.
Lafiya lau. Ya aiki?
Lafiya lau.
Yawwa. Mutumin naka ne na kama, Badaru. Ya ce min tun lokacin da wannan matsalar ta faru, baka bar shi ya zauna ya aiki a wurin nan ba.
Wato abubuwa da yawa sun faru a nan gurin gaskiya. Ni tunda ma na buɗe nan gurin ban taɓa samun matsala irin wannan ba gaskiya. Haka ne ma na ga kawai ni ba zan iya zama da shi ba. Kawai ka nemo masa aiki a wani gurin, ina ganin zai fi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma ka san tsautsayi ne ya gifta. Kuma kai kanka baka taɓa kawo mana ƙarar Badar ya ɗaukan ma wani abu a wurin nan ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Amma ina ganin gaskiya ni abin da zai fi. Kawai ka nema masa aiki a wani gurin, ni da gaskiya ba zan iya zama da shi ba.
Gaskiya ne. To kai Badar, ka ji?
Na ji.
Zo mu tafi. Mu je.
Ma fa ka yi haƙuri fa.
Ah, in ban yi haƙuri ba me zan yi? Eh? Ban yi haƙuri ba ya zan yi? Zo mu je kawai. Mu je. Mu je, mu je.
Ki yi haƙuri. Insha Allahu gaskiya za ta bayyana duk daren daɗewa. Yanzu ki tashi ki je ki wanke idonki. Ki zo ki tafi makaranta, tunda dama kin ce yau za a fara muku darasi.
To inna, amma bari kawai sai gobe zan fara zuwa.
A'a. Fitar taki a yau shi zai kawo, ai ana bikin duniya ake na kiyama. In kin fita zaki ji wani abin ya rage miki a zuciya. Amma dan Allah dan Annabi, kar ki ƙara kwatanta maimaita abin da kika so ki yi a baya. Tashi ki je.
Badaru, abin da nake so da kai shine, shi lamari na duniya sai an samu nutsuwa da kuma haƙuri. Ka gane ai, amma in ba haka ba akwai matsala.
Kawu, wannan abin da ya faru matsala aka samu, ba laifina ba ne.
Amma yanzu kawu, a halin yanzu, halin rayuwa da ake ciki, kai ka san ni ba zan iya zama ne ba wani sana'a, ba wani aikin yi.
Gaskiya ne. Ni ma hakan yana damuna.
To me zai hana na dinga bin ka kasuwa? Ko?
Ina Badaru. Ai sana'a mu bata dace da kai ba. Ka gane? Karatu shi ya kamata ka zauna kai. Ai kasuwanci sai mu da muke bin ƙauyuka. Ka fahimta ko? Idan ka ce za ka bi ni, to ya za ka yi da karatunka? Ba zai yiwu ba.
To yanzu kawu.
Na'am.
Ya za a yi kenan?
To, yanzu abin da ya kamata a yi shine ka yi haƙuri. Zan zauna na yi nazari akan warware wannan matsalar taka. Ka gane? Abin da ya kamata a yi kenan.
Shikenan.
To, amma fa kar ka damu. Ka gane? Ka yi haƙuri.
Ba damuwa.
Ka ji? Ka yi haƙuri. Je.
Na gode.
Wannan shine dalilin da yasa babana ya koma da ni wajen antina. Amma ina cikin damuwa. Yanda ban san me ke faruwa da ke da family naki ba.
Ina cikin wani hali. Kar ma a ce da ba kya nan. Ga Fauziya ta rasu, ba ni da kowa a tattare da ni a cikin ƙawayena.
Iya. Ni ma ban san ta rasu ba, sai ɗazun da kike gaya min. But anyway, in na tashi daga nan, za ki raka ni mu je mu gaishe su.
Ba damuwa, in Allah da sai in raka ki.
To, ya magana makarantanki?
Har yanzu dai ba wani bayani. Ni guri na kawai na ga Kande da Binta sun koma makaranta, ko da ni ban samu damar komawa ba.
Tunda na ga kina da ƙoƙari da dagewa, Allah ya taimaka.
Amin Mary. Ke ya naki zancen makarantar kuwa?
To, ni na polytechnic, kuma antina ne tana biya mu school fees.
Ayya, to Allah ya ba da sa'a. In Allah da ni ma ina nan tafi.
Amin. To shikenan. Wai tsaya ma, muna ta labari. Ya magana Nazir?
Tun wani lokaci da daɗewa ban ƙara jin ɗuniyar Nazir ba. Sai kwanaki can na ji zancen wai zai yi aure.
Ni da na shigo gari, na ji labarin cewa 'yan sanda ne suka kama shi akan ana zargin sa da fashi da makami.
Gaskiya ban gamsu ba. Ba dai Nazir ba. Dan Nazir ba ɓarawo ba ne.
To, ni fa labarin da na ji ake a gari kenan. Amma in biki yarda ba, za ki iya ki bincike.
Gaskiya kin bani mamaki Mary, ban taɓa zaton zaki wa Nazir kallon ɓarawo ba.
A'a, ba haka ba ne. Labarin da na ji ake a gari ne. Shi yasa ni ma nake faɗa. Amma ki yi haƙuri. Koma me ke faru, Allah zai taimaka.
Hajiya, kin ga daga nan zuwa can, abin da ya nan, ya yi haka, ya zagayo daga can, iya wancan tsayin abin nan shine filinki. Ai awon gwamnatin kenan.
Masha Allahu. Goshi? Kin gani ko? Allah ya yi aure da mara kwabo. Yan bakin ciki can sai dai su mutu.
Ai haka za su ƙare wallahi.
Hajiya kenan. Ai kun samu arha kayan baƙo.
Kai.
Hajiya kenan, akwai nan.
A, akwai sauran magana.
Au, dan Allah ku yi haƙuri. Cikon kuɗin ku ko? Goshi, ba ni kuɗin nan. To, gashi ko?
Hajiya, gashi sai mun zo ganin sabon gida.
To amma dai in ce dai takaddun filin nan ba su da wani matsala ko?
Ba su da matsala komai, Hajiya.
To, alhamdulillah. Goshi?
Na'am. Sanyi.
To, alhamdulillah.
Baba Iki. Baba Iki. Yo, don Allah ka tashi mana.
Bashin da ka yi a ɗaki bai ishe ka ba sai da ka sake fitowa tsakiyar gida ka zo ka kwanta ƙofar ɗakin mutane.
Aradun Allah Baɗejo, har kin tsorata ni.
Yo Baban Igi, kai kullum sai bashi a cikin gida kamar ruwa. Ka bani ni kaɗai ina ta yawa cikin gari na tallan nono. Yo ya kamata Baban Igi kai ma ka jagaya mana.
Haba Baɗejo, ba ki ga irin ƙoƙarin da nake ba, duk takalmi na ya hiɗe ya buɗe akan yawon neman aiki.
Haka ne kuma fa Baban Igi, na shaida kai jarumi ne. Amma dai ya kamata Baban Igi a ƙara ƙoƙari dai ko. To Ayata? Ina za ka je?
Kin ga Baɗejo?
Eh.
Kin ga daga hikin nan gidan, daga hikin nan gidan. Ba zan dawo ba sai da sai na zo mishi da abin mamaki, abin mamaki mai kyau.
Yo ni ma ai haka nake so Baban Igi.
Ki zuba ido.
To.
Zan zo mishi da abin mamaki mai kyau.
Allah ba da sa'a. A dawo lafiya.
Hayango.
To, Jango, a can za ka kwana ne?
A'a.
Kin dawo ne?
Yes, na dawo. Yanzu 20,000 naira za ka dinga bashi kowane wata?
It depends. Ya danganta da buƙata lokaci.
Okay.
Me, takardan?
Yes, ina bukatansa.
Stella, kina so ki yi mun blackmailing?
Ni, in blackmailing naka? Hey! I don suffer. Why will I want to do that? Ai in zan blackmailing naka, da na blackmailing naka tuntuni. If I'm blackmailing you, it means I'm blackmailing myself. Ni kawai ina son yaro na ya samu kulawa mai kyau. That's all. I don't have any problem.
Okay, in dai kin faɗa.
Thank you.
Gashi.
Na gode. Ka yi mun komai.
You're welcome. Stella.
Yes.
Ina son gaya miki. Daga yau zuwa gaba, kar ka zo mun office in ba ka da appointment. Duk abin da kuna so ku siya, kuna buƙata, dan Allah, ki turo min account number naki, in zuba miki kuɗi a banki. Ai bana son dinga ganki office in ban baki appointment ba. Kin ji ko?
Na ji.
A gaida gida.
Ah, Kamal. Ya ne? Ya, Kamal, wai ina ka ga Rambo kuwa?
Rambo nan na kikkira wayarsa a kashe, na neme shi kuma ban same shi ba, so.
The number you have dialed has been changed.
Kai, me yasa kake damun hankalin, damun kanka ne a kansa a wannan lokacin da ake ciki?
Kamal, akwai wani abu a ƙasa ne, saboda ina so gabaki ɗaya mu haɗu a waje ɗaya.
Ha, to, amma me kake tada hankalinka ne a kansa shi kaɗai?
Kai, wannan gayen fa banza ne.
Kar fa ya je ba da mu, ya je ya barbaɗa sirrin mu akan titi fa.
Ciao! Wallahi tallahi da ya taro match.
Maza kira min yayanki.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Falalu. Kana lafiya da kai da iyalin naka?
Lafiya kalau inna, ya kuke da kuma su Mama Madina?
Mu dai muna nan kalau.
Inna, su Mama Madina me ya same su ne?
Kaga, ba wannan maganar nake da muradin mu yi ba. Saboda haka ka saurare ni ka ji abin da yasa na kira ka.
To Allah shi kyauta.
Dama abin da ya sanya nake so mu yi magana da kai. Maganan nan ce ta fili da muka yi. To yau dai alhamdulillahi, yau dai an zo an sai filin nan. Yanzu haka muna tsakiyar filin. Baka ga filin nan ba ma keke, masha Allah.
Masha Allah, amma ya kamata a gina kusurwoyin filin. Ko da kuwa ya kai kos biyu ne na bulo saboda rigima da makwabta.
Za a yi hakan nan ba da daɗewa ba. To amma ka san.
Ni kuma zan aiko da kuɗin nan ba da jimawa ba don a fara ginin.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. To ai hakan shi ya kamata a yi dama. To shi kenan. Allah ya shi maka albarka.
Amin inna.
Allah ya maka albarka, Allah ya shi maka albarka ɗan nan. Allah ya maka albarka Falalu. Ka gaishe da iyalin naka, ka gaishe su. Kowa ka ce ina gaida shi.
Su kuma zan faɗa musu insha Allah.
To shi kenan. Na gode. Ungo, yaran zamani. Wai yanzu nan wai hakkin wani gaji kin zo kin zauna. Hada wani kare wai abu wai ke zafin rana ko?
Wallahi Umma, ni dai wallahi ranan nan ne yayi yawa, sannan kuma na gaji da tsayawa shi sa.
Kai, Goshi?
Na'am.
Ya kika gan mu a cikin sabon gida?
Wallahi kuwa. Masha Allah.
Allah, Allah na roƙe ka. Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da 'yan bukulu.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharrinsu.
Amin.
Na cikin gida da na waje Allah.
Amin.
Allah ka kare mu da sharrinsu.
Amin ya Allah.
Wai kai da wa kake waya ne?
Hello? Hello Zayyad.
Ya aka yi AK?
Zayyad, duk inda Rambo yake a cikin garin Daɗin Kowan nan Zayyad, ya kamata ka same shi ka rufe mai bakinsa, saboda fa da yaron nan yana nema fa ya mana katobara fa.
AK kenan. Kar ka samu damuwa, wannan ƙaramin abu ne. Amma kafin nan ina son ganin ka nan da kwata, wato minti 15.
To shikenan.
Wai kai, me wannan yaron yayi ne kake zargin zai tona mana asiri? Me yake faruwa ne?
Ka gane ne Kamal. Yaron nan kwanakin baya na ji yana wasu maganganu, kuma na ga 2 days ban gansa ba. Ina tsoron fa abin da zai iya biyo baya fa. Ka gane ai.
Shi mahaukaci ne dan ya zai tona, ya isa ya tona mutane asiri? Kaga, mu je gidansu kawai mu nemo shi.
Gidansu?
A mu je gidansu mu duba shi mana.
Abin da ya kamata yake.
Ni shi mahaukaci ne shi giyar wake.
Haba Gimbiya, sai a ta neman wayanki a rasa, kuma yanzu ma na kira baki ɗauka ba.
La, wayan na sa shi a silent. Kuma na manta ɗazu da ka ji shi a kashe, ana yi mana bita ne akan jarabawar da za mu na SSCE. Bayan na gama kuma na cire shi a silent, ashe bai fita ba.
To shikenan, yanzu cire. Ko ke fa? Kai, Gimbiya, ba na juran tsayuwa, ya kamata in ɗan jingina da jikin motar nan.
Saidar an kwana biyu fa.
To, kuma dai me zaki ce dai na ji ɗin ni tsohon ne ba komai. Wai yaushe za ku fara exams ne?
Ai nan kusa za mu yi.
To, ga wata tsaraba zan ce ne ko albishir?
Gaskiya Haidar ka gama laƙantan wannan pre basics ɗin.
A haba, me yasa kika ce haka?
A duk lokacin da wata buƙata ta taso sai in ga ka nemo a ciki. Wani abu da al'ajabi yake. Wannan pass.ng ɗin sun rubuta zai taimaka mutum ya cinye jarabawan shi a zama ɗaya kenan?
Na ji daɗi sosai da kike fahimtar wannan pre basics ɗin, kuma zan yi iya bakin ƙoƙari na ga na binciko miki abubuwa da yawa da za su amfane ki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Gaskiya da ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kaga ina samun sakamako na sai neman admission don ci gaba da karatu na kai tsaye.
Kina burge ni, Gimbiya. Kin ga idan haka ya kasance, kin zama kamar wata abar koyi ne a gun 'yan matan da suke garin Daɗin Kowa. Musamman ma idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Allah dai ya dafa mana.
To amin ya rabbi.
In na samu lokacin zuwa nan da jimawa, zan ƙara neman bayani akan pass.ng ɗin nan.
Kin ga gashi ni zan zo in tafi, gashi abin ma da ya kawo ni kuma ma zauna mun yi maganar da ke ba. Sai dai wani lokacin kenan.
To shikenan, sai ka dawo ɗin, ni dai ina nan.
To idan kuma baki kashe waya ba ba?
Sannu malam. Sannu. Ɗazu yaron motanka, Bala ya zo duba ka, ya tarar kana bacci, amma ya ce zai je ya dawo.
Ba damuwa.
Haba malam.
Bashi, ba zan ci abincin nan ba yanzu.
Ya kamata ka ci abincin nan. Ka ji dai abin da likita ya faɗa. Kana da buƙatan abinci mai gina jiki a jikinka. Na ɗaya, ya gashi ka faɗa malam, kuma ya ce kana da hawan jini. Malam, ka zauna ba abinci?
Zan ci abinci, amma bari sai an jima tukuna.
Malam, don Allah ka daina wannan tunanin. Shi yake kawo maka wannan tsananin damuwan.
Haba Lare, tilan na damu, na yi tunani. Naziru shi kaɗai ne ɗan da na mallaka. Ga can baya ga abin da ya faru da shi. Daga baya ga bashi da laifi. Yanzu kuma ga abin da ya sake samunsa.
Malam, duk da haka, ya kamata ka ɗau wannan abun a matsayin ƙaddara kuma da jarraba ta Ubangiji. In Allah ya yarda komai zai wuce insha Allahu.
Yanzu Lare, wannan abu ne ya tabbata a kansa. Yaron nan ya ba mu kunya. Kuma duk inda ya je za a riƙa kallon su da shi ana yi masa gori.
To malam, duk da haka dai ka yi haƙuri. Ka ɗan taɓa wannan abincin ko kaɗan ne. Komin ƙanƙantansa. Ka daure malam.
Hoi Modibo! Hoi, ai hai naka ta kana baka ji ba.
A ni ban ji an kira sunana ba, shi yasa.
Ai na gane shi yasa naka kiran shi. Dama tambaya shi nake son yi. Don Allah ina ne zan samu aiki irin na gainako?
Me kuma gainako?
Kuugal meɗen Fulɓe. Gainako aiki ne irin namu na Fulatanci. Zan rinƙa ansar dabbobin mutane ina tafiya kiwo na da bani lada.
To ai banda abinka Daɗin Kowa alkarya ce. Zai yi wahala ka samu wannan aikin naka na gana kuka ce ne ko me?
To kai menene aikinka?
Ni malamin makarantar boko ne.
Nan ya kwana gidan sauƙi, ni ma na zama malamin makarantar boko. Yanzu don Allah ka taimake ni.
Na zama mana.
To ai da ka ce ka zama.
Bar wannan zancen. Yanzu gani ne na hama ka a hannu, ka taimaka min zama malamin makarantar boko.
To in kana so ka zama malamin makarantar boko, sai ka koma makaranta, ka yi karatu, ka ƙware, sannan a ɗauke ka aikin.
Ikon Allah. Baran ga ba da don ta da kai kenan.
Sannu malam, ka fito? Ka fito? Sannu. Sannu. Ko in kawo ma ruwa ne? Malam, ko ɗakin zaka koma ne don ka samu ka ɗan yi bacci?
Baccin nan ba zai yiwu ba, Larai.
Ko ruwa zan kawo ma?
Ha, ba ɗazun nan na sha magunguna na ba ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. A'a. Malama Azamu. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ibrahim.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya mutan gidan naku?
Wallahi suna nan lafiya ƙalau, baba. Yawwa, sannu. Ina wuni?
Lafiya lau, Ibrahim. Ya maman naka?
Lafiyar ta ƙalau wallahi.
Ibrahim, ce ko dai lafiya?
Wallahi baba, akwai abin da ya faru ne.
Ibrahim, me ya faru kuma?
Eh, wanda muka karɓi kuɗi a wurinsa ne, wato Timo. To sai Allah ya sa na gan shi. To sai muka yi ta bin sa har sai da na ga inda ya shiga. To shine na ce to me zai hana a sanarwa da jami'an binciken nan ko Allah zai sa a saki Nazir.
Ibrahim, to ai saboda Timo ɗin aka tsare Naziru. Amma ka yi kyan kai da ka bi shi a hankali har ka gun da ya shiga. To abin da za ka yi, Ibrahim, sai ka wuce, ka je ka sanar da ko da jami'an 'yan sanda ne, domin a je a kama shi. Ni ba zan iya fita ba. Amma don Allah, don Annabi ina roƙonku da nan gaba ku kiyaye da duk wanda za ku yi harka da shi. Saboda mutum abun tsoro ne a yau.
Wallahi malam, mutanen yanzu abun tsoro ne.
To, insha Allah baba za a kiyaye. Kuskure ne da ya an riga an yi yanzu. Kuma ni dama wallahi baba sai da na yi jimamin abun.
To a dai kiyaye.
Malam, jikin nan naka har yanzu ba shi da ƙwari, ka koma ka ɗan jingina.
Salamu alaikum. Sa'adatu! Asabe! Sa'adatu! Asabe! Sa'adatu! Asabe! Sa'adatu!
Sana'a. Zaman banza ba namu ne ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum sweetheart.
Eh.
Sannu da zuwa.
Waraka?
A dawo lafiya.
Lafiya lau waraka.
Ayyaraye ga algungumin mata, ayyaraye ga algungumin mata, mai yaɗa zance iri-iri, algungumin mata. Sannu ma yana nufin faɗa ne? Algungumin mata?
Kai Hansatu, ba na son ɗiban albarka da wulakanci.
To me kuma aka yi daga zangar ina waƙa ta kuma sai ka ara ka yafa?
In bar da wulakanci da raini, sai da na shigo gidan za a fara wasu waƙe-waƙen banza da na wofi.
Au, ka ce ka tsarguto in ba rami me kawo rami?
To me na yi har da zai kawo na cin mutuncin?
Ka san me ka yi? Me na gaya mata maganan kuɗin nan?
Au. To ba dole to me ke so yi? Ba dole in bibiyi bakin zaren ba? Dole in bibiyi abin da nemo bakin zaren.
Au, to idan baka ware bakin zaren ba, ai gashi ka sake cukurkuɗa bakin zaren, kuma wallahi idan kana son zaman lafiya a gidanka, to sai ka an fito min da kuɗi na, ehe, dan ban haƙura ba.
Tun da kin dage, so kike yi ki ci mutunci na. To bismillah, a ƙyale kare da buri ai kallo.
Haba Hansatu, mijinki ne fa kike gaya masa waɗannan
Ke malama uwar iya. Ban ce ki shiga shirgi na ba, dan ban kasa da ke bare kice zaki yi ba. Bar ba da ke ba malama bare kice zaki yi ba, kin ji?
Dole in yi maganin abin. A wajen soja ba gagararre sai bararre. Ni ne guta mai kisa ɗanyen nama. Rike min nan baraka.
Baban Badaru, dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
To wane dare ne je mage bai sani ba.
Ka taimaka dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
daren mutuwarsa, wallahi.
Ah, beautiful. Kin yi kyau fa sosai.
Kai tsaya, ka ga ban son sakarci. Me ya kawo ka gidan nan? Kuma wa kake nema? Ba mun rabu da ku ba?
Wajen ki ne na zo wallahi, Mudi ne ya rako ni gidan nan don zo in ganki, kuma gashi na ganki na ji daɗi.
Mudi? To lallai ko zai dawo ya same ni a gidan nan. To gani. Kuma da wace tsiyar ka zo mana gida?
A'a, ba da siya na zo miki ba wallahi, da arziki na zo miki, ke ma ga naki. Karbi mana, naki ne wannan.
Yanzu wannan ne daman ya zo, kika zo kike ɓata lokacinki a kansa? Haba goshi.
Wallahi Umma, wai ya daɗe ne bai zo gidan nan ba, kuma wai da arziki ya zo mana.
In ke ka arzikin ai sai ki ansa kawai.
Aha, kin ji abin da mama na ce ko? Gasi.
Kaga, yanzu aiki kake yi. Ka gane ko? Ba zaman banza take a cikin gidan nan ba. Saboda haka kawai kai tafiyarka.
Ok, to, za ni dawo ne wata rana don mu zo mu ƙara gaisa da ita.
Eh, aje Umma ta gaida Aisha.
Mama, menene kuma Asa?
Kaga da Allah ka tafiyarka, ni ban san shirme.
A gaida gida.
Ok, ó dàbọ̀. Ó dàbọ̀.
Alawiya, da ko taro ɗinki da Allah, ki ɗan kira Aminu shi ma mu ji irin gudunmawar da zai bayar a cikin wannan mummunan tsautsayin da ya same ni. Kin gane ko? Kin sani, in ba na nan ko bayan raina shine zai riƙe gidan nan.
Wannan ta ƙi shiga, bari in ƙara jarraba wata layin magana.
Wai tarho ɗin har guda nawa yake da shi ne iye? Kar fa ki man walawala, alƙur'an kar ki man walawala. A'a.
Haba baba, layukan shi suna da yawa.
Hello, Alawiya, me ke faruwa ne?
Dama baba ne yake son yin magana da kai.
A ina nan lafiya kalau, babu wata matsala, kar ku damu da ni.
Ke Alawiya, miƙo min wayan nan. Tana ina? Ye?
Aminu na!
Baba, ba sai ka sa wayan a kunnenka ba, ka riƙe a hannu ka ana ji.
Aminu! Ni ce wallahi bayan ka tafi ka ba baya da kura, Aminu. Wallahi. An yashe ni an man karkaf alƙur'an ko dan mayanin nan da nake kula kuɗi, Aminu. Ba su ban man ba.
Umma, ni ba faɗa nake miki ba. Nasiha kawai nake miki. Idan na fita fa har goranta mana ake yi, ana mahaifiyata ba ta masifaffiya ce, ba ta son zaman lafiya.
Kai kaga, kar ka gaya mini babu sigari. So ke mahaifiyar taka ta zama kamar tuwon tishi, kowane gaja cashe min. San ransa, ni kuma sa ido ina kallon sa kawai.
Ni ba haka nake nufi ba.
Ya isa haka, a hirɗinka. Kuma ka tashi ka san inda dare ya yi maka. Daga yau kar ka sake tinkara ta da makamanciyar magana irin wannan. Ka ji na gaya maka. Ka tashi ka bani gu.
Aminu na, ko baka ji na ne? Iye? Na ce maka an yashe ni, Aminu, an man karkaf.
Ina jin ka baba, ka yi haƙuri.
Dan bakwala uba ka haƙuri kawai za ka bani? Iye? In ce an yashe ni ka ce za ka ba haƙuri, Aminu.
Ina nufin baba ka yi haƙuri, kuɗin nan ni na ɗauka.
Aminu, kai ka ɗauka?
Eh, na zuba maka su a jarin wanda za ka ɗauka ranar gobe, za a aiki da su, aikin Allah da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba! Oh, baba! Baba!
Choma!
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Tukur. Allah ya saka da alkhairi.
Taɓija. A wannan marawa zai baku rancen 10,000?